An buƙaci al'ummar jihar Kaduna su goyi bayan gwamnatin Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu domin su ci gaba da samun ribar dimokuraɗiyya. Wannan na daga cikin saƙon da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC suka bayar yayin ƙaddamar da raba kuɗi da kayan abinci ga masu ƙananan kasuwanci da marasa ƙarfi a ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa, wanda Abubakar Abdulaziz Kaka ya ɗauki nauyi a ƙarƙashin shirin nan na Kowa Namu da ya gudana a gidan tarihi na Arewa Kaduna. Taron ya tattaro sama da mutane 1,280 masu ƙanana da matsakaitan sana'o'i da kuma marasa ƙarfi, musamman mata dattawa 600 da suka fito daga ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa da su ma suka amfana da kayan abinci. Da yake jawabi lokacin rabon kuɗin, ɗaya daga cikin shugabannin gudanarwa na Kwalejin Ilimi ta Tarayya da ke Potiskum, Nasiru Bala Ja'oji, ya bayyana cewa wannan karamcin na daga cikin ƙoƙarin shugaban ƙasa Tinubu na tabbatar da cewa ba a bar kowane ɗan ƙasa a baya ba wajen samun tallafin.
So mutanen Kaduna, a saka wa Abdulaziz Kaka halacci da halacci, a saka masa alheri da alheri. Na ji daɗi matuƙa ganin mata a wannan wurin, don mata suna da amana. Mace in ka taimake ta, za ta taimake ka. Kuma kakka gaji, wannan somin taɓi ne, za a fuskanci ƙalubale kala-kala, amma a ci gaba da jika hanta da ƙoda ma ga baki ɗaya. Ai ba wata ƙoda, ba wata hanta a Kaduna, yanzu jika ƙoda za a dinga yi. Kuma za mu zo ga baki ɗaya da ɗan shugaban ƙasa, za mu goya wa Abdulaziz Kaka goyon baya 1000% a Kaduna.
A jawabin shi, shugaban ƙungiyar masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC, wanda kuma shine ya assasa ba da tallafin, Abdulaziz Abubakar Abdulaziz Kaka, ya bayyana cewa tallafin na ɗaya daga cikin shirin nan na Mr. Seyi Tinubu wanda yake ba da fifiko wajen tallafawa al'umma a kasuwancinsu da samar da guraben ayyuka ga 'yan Najeriya.
Wannan abin muna yi, insha Allah, so mun taɓi ne. Mu kowa ya san mu, kowa namu ne, ba a baki ba ne kawai. Ko mu 'yan jam'iyyar APC ne cikakke, ba shinkafa da wake. Muna kira ga zaɓaɓɓu da shugabanni da appointees da su ma idan sun je sun samo, su zo su ɗan yayyafa. Idan ana yayyafin nan, Allah da ba wanda zai dinga complain.
Da suke yabawa da karamcin, wasu manyan baƙi da suka halarci taron sun yaba wa Mr. Seyi Tinubu da Abdulaziz Kaka bisa tunawa da al'ummar ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa. Wasu daga cikin wanda suka amfana da kuɗin da kayan abincin sun gode wa Abdulaziz Kaka dangane da bisa tallafin da ya basu, suna mai cewa zai taimaka musu a harkokin kasuwancinsu da rage irin raɗaɗin da suke ciki, musamman a daidai lokacin da watan Ramadan ya kawo jiki.
In Allah ya yarda, yau za su ci kaza su dumu-dumu, kanan kuma saura in sanya masu a shago in ce ku nemi alheri.
Alhamdulillah, ba abin da zan ce sai dai a muna godiya da shi Honorable Abdulaziz Kaka. Sannan kuma mu 'yan Badarawa Malalu ko 'yan Kaduna kai gaba ɗaya jihar Kaduna muna alfahari da Honorable Abdulaziz Kaka, saboda idan ka lura zaka ga ba wani appointment yake da shi ba, amma kuma yana yin abin da waɗansu da suke da appointment ma ba su yi ba.
Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya fifita shi, Allah ya kare shi daga sharrin maƙiya da na ɓoye da na sarari.
Ƙarshen rahoton kenan, Hauwa Usman Musa, labaran YCMC Media.